Wa gidan rediyon Himma da talabijin bisa gudunmawar da take ba wa al'umma a fannin yaɗa shirye-shiryen harkokin noma da kiwo da ci gaban karkara a jihar Kano. Kwamishinan Ma'aikatar Raya Karkara da Ci Gaban Al'umma ta jihar Kano, Dr. Abdulkadir Abdulsalam ne ya bayyana hakan ta bakin babban sakataren ma'aikatar, Alhaji Musbahu Ahmad Badawi, a ranar Alhamis yayin ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar da Himma Rediyo.
Alhamdulillah, wannan gidan rediyo mai albarka lalle abin alfahari, tunda kun yi bayanin cewa yawancin ayyukan ayyuka ne da suka shafi karkara, musamman ma harka ta noma. To ita karkara an san cewa bisa tarihi mutanen karkara ba su da sana'a da ta wuce noma da kiwo. To kuma idan ka ce za ka haɓaka musu harkar noma, to ka gama musu komai, saboda manomi da noma ko manomi da taki, yadda ya san darajar noma, ai ba ƙaramin abu ne, ya fi komai a tare da shi. To mutumin da zai gidan rediyon da zai shiga ya zaƙulo ma inda za ka samu taki, to ai ku kaga shi ne abokin tafiyarka. Shi yasa a muka ji daɗi kuma za mu ƙara muku godiya, saboda ayyukan ku sun shafi karkara ne, saboda haka ku abokan tafiya ne. Abinda mu muka so kuma abinda kwamishina yake so, a ce a Kano an sami wani abu da ake masa semi urban, karkara ta koma semi urban.
Badawi ya ƙara da cewa hukumarsu ta daɗe tana buƙatar waɗanda za su matso kusa da su domin ƙulla alaƙar haɗin gwiwar ayyukan da za su ciyar da karkara gaba a faɗin jihar Kano.
Dama tarurrukan duk da ake ta yi, abubuwan da ake ta yi, ana neman abokan tafiya ne. Don sati 2 zuwa 3 da suka wuce, duk tarurrukan da muka yi muna neman mutanen da za su zo mu haɗaka da su, wanda ake cewa collaboration. Muna neman partners, muna neman donors partners, ko muna neman philanthropists da dai sauran dukkan masu madafan iko da kuma masu dama da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a tallafa wa karkara. Kun ƙara haska mana hanya don mu samu abokan tafiya. Don a tarurrukan da muka yi, sai da muka fitar da wani ɗan ƙaramin littafi, muka ce duk wanda yake sha'awa mu ba shi ya ciki, ta ina yake ganin zai zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ta ina yake ganin zai zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma ta ina zai taimaka wa al'ummar karkara.
Da yake jawabi, Alhaji Ismail Yusuf Makwarari, shugaban tashar Himma Rediyo, ya yaba da irin ƙoƙarin da hukumar take yi, musamman wajen fitar da wasu tsare-tsare da za su taimaka wa al'ummar karkara a zamanance.
Mai girma kwamishina na ma'aikatar ci gaban harkokin karkara, wanda ya samu wakilcin babban sakatare Alhaji Musbahu A. Badawi, da kuma Director Planning. Alhamdulillah, zan gode muku, musamman planning da shi Perm Sec, domin kun ɗauki wani abu wanda ina ganin wannan shine hanyar ku ta tafiya aljanna. Ni na gani, mai yiwuwa ku ba ku gani ba. Abin da kuka yi shine an ƙaddamar da planning policy na ci gaban karkara, wanda zai haɗa wasu abubuwa guda bakwai, pillars da za a yi. Ciki akwai education, akwai road networking, akwai agriculture, akwai health, akwai duk waɗannan abubuwan. Ƙaramin kai ba zai yi shi ba. Tunda na zo na ga ga planning ga kuma PS, na san cewa an yi aiki. To wannan abin da kuka yi fa, baya kuka yi wa duk abin da ka rubuta a ciki. Idan mutumin karkara ya sha ruwa ko ya gyara hanya ko an yi wani abu, wallahi ladan sai ya bi ku har aljanna.
Makarari ya ƙara da cewa dole ya gode wa kwamishinan ma'aikatar bisa bayar da lokacinsa kan al'amuran da suka shafi ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'ummar jihar Kano.
Honorable Commissioner, abin da ya yi, ya kira admin ɗinmu da kansa a waya, abin da ba mu taɓa ji ba. Ya ce, "Na kira ku saboda ba ku rana ku zo rana Alhamis ƙarfe 3." To, ina wannan amfani da wannan dama da Allah a miƙa mana saƙon godiya da farin ciki da murna da akan abin da ya mana, wanda ya kira mu domin girmamawa ce. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya.
Daga ƙarshe an cimma yarjejeniyar haɗin gwiwar tsakanin ɓangarorin biyu domin wayar da kan al'umma, musamman mutanen karkara, ta yadda za su fi amfanar sabbin tsare-tsaren ma'aikatar da kuma sanar da su abubuwan da ba su sani ba kan harkokin noma da kiwo da kasuwancin amfanin gona. Rahoton kenan, Saudat Idris Abdullahi Mai Harsashi.